Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu 'yan asalin karamar hukumar Makoda muka zo mu jaddada goyon bayanmu da mai girma gwamnan jihar Kano.
Tsoho ya kasa zaune, ya kasa tsaye.
Akwai mutanen mataimakin gwamnan nan fa da ba su taɓa haƙura da cewar Allah ne ya zaɓo da Nasiru Yusuf Gawuna i bashi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Yanzu haka dai duka jam'iyyun ƙasar nan manya sun shagaltu wajen ganin yadda za su fidda 'yan takara a jam'iyyance domin tunkara zaɓen 2023. Ko a wannan lokaci ma jam'iyyar PDP a nan Kano ta shagaltu wajen karɓar manyan baƙi da suke tahowa daga matakin tarayya domin ganin dai sun gana da delegates, wato dai waɗanda za su zaɓe su a matsayin 'yan takara. Ofishin jam'iyyar PDP a nan Kano ya karɓi bakuncin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, mai neman jam'iyyar ta PDP ta sahale masa zama ɗan takarar shugabancin wannan ƙasa, inda a yayin ziyarar nema muka jiyo shi yana jawabi a gaban shugabannin jam'iyyar ta PDP a nan Kano.
Abubuwa fa sun taɓarɓare. Na san PDP muna da masu ilimi wanda suka cancanta da yawa, mu 15, amma a cikin su ba ku duba wanda yake da fasaha, wanda yake da ilimi, ma'aikaci wanda ya san na ƙasa da na sama, wanda ya san buƙatar jagoranci, wanda zai kawo kudurori wani masu inganci, kuma akwai misalin yayi a baya, kuma wanda ya san ku za ku gan shi, kuma in ya je wajen ba zai koya ya ga shi cewa kamar yana muku alfarawa ba ne da mulki. Dole ne mu haɗa kai, ƙasar nan tana taɓarɓarewa. Haɗin kai kuwa shine mun zo mu yi adalci, mu canza tsare-tsaren mulki, mu ba da jihohi yanci su yi polis yadda za su taimaki mutane. Yau jihohi suna karɓan kuɗi amma babu polis, kamar yadda yake faruwa a Amerika da sauran wurare. Ba zai taɓa yancin gwamnatin tarayya ba. Dole jihohi su yi wani abu. Ai muna vigilante. Idan baka kare hurumi da rayuwar mutane a ƙauyuka da birni ba, to me amfanin gwamnati? Dole mu kawo ƙudurori ta hanyar noma da sauransu da za a sama wa mutane aiki, su ma mutane su taimaki kansu, su yi amfani da yancin su, kamar yadda yanzu muke zuwa wurin. Kamar yadda na ce, mulki Allah ke bayarwa. Ni dai na fito, mutanen Bauchi ma ba sa so in fito, saboda sun fi so in ci gaba da yi. In je hawa na biyu musu gwamna sau biyu, mu ci gaba da aikin da muke yi wa al'umma. Amma fa dole mu fito, saboda abin yana buƙatar jajirtacce wanda ya san abin da za a yi, baya buƙatar wani rago ko wani mai tinƙaho. Saboda haka ga ɗanku, ga ɗan uwanku, ga Bakano daga Bauchi, ga ƙauran Bauchi. Ko ka san wani ma ka so naka, naka naka ne, naka chairman. Idan kuka zaɓe ni za ku yi alfahari da ni, ba zan cuce kuwa. Amma in Allah ya sa ba ni ba ne, a matsayina na wanda a yanzu a yanda nake, na gode Allah inda ya kai ni, ban zata zan kai haka ba. Wallahi kowa ya yi PDP da zan ba shi goyon baya, amma ku buɗe idan dunan ku, ku yi zaɓe mai kyau a matsayin ku na dali.
Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ke karɓar jagororinta a mataki na tarayya domin sahale musu su takara a matakai daban-daban. A nan Kano babban labarin da ke jan hankali shine batu na motsi da aka ce Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau yayi na yakice jam'iyyar APC ya kuma rungumi jam'iyyar NNPP. Daya daga cikin hadimai na Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wato Malam Yakubu Yarima, a wata tattaunawa da ya bayyana cewa Malam ɗin ya bar jam'iyyarsa ta APC.
Yanzu mun fito daga taron masu ruwa da tsaki, ma'ana wanda ya tace majalisar koli ta gidan Sardaunan Kano, wato Shura Advisory, su ne aka fito yanzu. Kuma dama kamar inda sunnar mai girma Sardaunan Kano take, duk abin da zai zo sai an kawo gaban wannan kwamitin koli, an gama tattaunawa, an yanke hukunci. To amma alhamdulillahi yau mun zauna taro misalin ƙarfe 12:35, mai girman Sardauna ya fito ya gabatar da abubuwan da ya kamata ya faɗa, aka kuma ba wa gida dama a yanke hukunci.
Don haka yanzu gida ya gamsu, an yanke hukunci, mun bar jam'iyyar APC mun koma sabuwar jam'iyyar NNPP. Wannan shine abin da muke ciki. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan tafiya ta zama mai albarka.
Yakubu Yarima kenan, ɗaya daga cikin makusanta na Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. To sai dai dangane da wannan dambarwa da ke faruwa na ficewa da ake daga jam'iyyar APC. Tuni dai magoya bayan gwamnan Abdullahi Umar Ganduje da ke ganin akwai buƙatar waɗanda suka yi saura su zaman su daram domin dai a gudu tare a tsira tare. Wannan ta garzo da Rabiu Eme ya kasai na jam'iyyar APC kuma SA ga gwamna, wanda yake godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC da suka yi zaman su domin tabbatar da gaskiya.
Musamman masu mukamai waɗanda suka jajirce, suka nuna halacci ga mai girma gwamna, suka tsaya a jam'iyya kuma suke ci gaba da aiki a jam'iyya, kuma za su ba wa jam'iyya gudunmuwa 20 and 23 mu sake kawo zaɓen mu a jihar Kano. Shi yasa dole ne idan mun gode wa gwamna, mun gode wa deputy gwamna, mun gode wa caucus mu, to mu gode wa waɗannan zakakurai 'yan majalisunmu da sanatocinmu da ciyamominmu da 'yan jam'iyya da kansiloli, saboda su ma suna ƙoƙari a wannan jam'iyya tamu mai albarka. Sannan in yaba wa mai girma gwamna bisa ɗauko Usman Bala da yayi, ya masa shugaban ma'aikata gaba ɗaya kaf na jihar Kano, ya sake masa shugaban fadar gwamnatin jihar Kano, ya haɗa masa matsayi biyu. A baya ya masa PPS, sannan ya masa famanan sakatare, sannan yanzu ya haɗa masa waɗannan mukamai guda biyu. In ba masoyinka ba, ba wanda zai ma wannan. Shi yasa mu ma Usman Bala masoyin mu ne yan jam'iyya, shi yasa ba za mu gajiya wajen gode mai girma gwamna da wannan ta goma shi da ya masa ba. Sannan mai girma gwamna, muna godiya da yadda kake zaɓo mutane, musamman a ƙaramar hukumar Birni, yadda aka ce jam'iyya ta sa Halewa Mutari Ishaga ya kasa ya je ya takara ta rep, sannan ga Alhajin Baba mai taimako da ya shigo a ƙaramar hukumar Birni, ba mu da ƙorafi. Sannan mai girma gwamna, a ƙaramar hukumar Nasarawa akwai Aminu Umar Faruk, wannan bawan Allah lungu da tsako ba inda alkhairin sa bai kai ba. An taimaki mutane wajen harkar asibiti, an taimaki mutane wajen harkar karatu.
Batu ake na cewar wannan sulhu da jam'iyyar APC take yi kamar yana ƙoƙarin ya haifar da damar ido.
Ai sulhun da jam'iyyar APC take, idan ka duba kowa yana farin ciki, musamman yanzu za ga yadda aka kawo Barau Jibrin aka ce tafiye sanata, to sauran kujerun ma duk ana nan ana ta dubawa kuma ana sulhun nan. Ni na gaya ma a karamar hukumar.
Amma batu ake na mutanen Barau sun ce iya Barau za su zaɓa, jam'iyyar kuma sai sun taka gefen faranti.
To wanda ya gaya ma wannan sharri ya musu, domin a social media suna nan suna ta tallan mai girma deputy gwamna a matsayin gwamna da Murtala Sule Garo a matsayin mataimaki.
Rabiu Eme ya kasai kenan, SA na gwamna a jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya ne muka samu bakuncin muji sigan Jingau na jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana yaba Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum dangane da dawowa jam'iyyar NNPP da suka yi.
In gode wa mai girma Kawu Sumaila, in gode wa Turakin Rano, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, garkuwar Kano ta Kudu, garkuwar jihar Kano, wanda ka jagoranci karya jam'iyyar tsintsiya a jihar Kano. Na gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan ɗimbin al'umma da ka ɗebo su, ka to mana da su wannan jam'iyya, jam'iyyar mu ta NNPP yanzu ƙanshin ɗan goma take a jihar Kano.
Ba ganin cewar kamar wannan jaye-jaye da kuke yi za ku iya jawo wa'anda za su kai jam'iyyar ga ƙasa?
Ai inda na ji daɗi har kawo yanzu a wa'annan nagartattun mutanen da suke shigowa kusan waliyai ne su a siyasa, babu wani bara gurbi da ya shigo. Yanzu idan ka ɗauki Turakin Rano, ka ɗauki Kawu Sumaila, wallahi Kano ta Kudu ta gama da ita, duk hasada mai hasada. Wani rabin Kabira Alasarorom, muna gode wa Allah da zuwanka kuma muna malale, kuma da yadda Allah za ka samu lintsin miyar kujera fiye da wadda kake kai a yanzu. Sannan mu ƙara gaya wa wani rabin Kabira Alasarorom Balaraba Ozul Bunkure, wannan kaɗai abin a yaba masa ne, abin a jinjina masa ne, domin yaron nan masoyi ne na gaskiya.
Amma ina dambarwar da aka sha a baya, yanzu ina makomata?
Wata dambarwa da aka sa a baya, duk zunufan da iya a baya ai siyasa ce. Mu ma a baya babu irin maganganun da bamu ga wa jam'iyyar PDP ba, kuma daga baya muka dawo, kuma yanzu gashi mun fita mun shiga wata.
Saboda kuna cikin wani yanayi kenan kuna buƙatar al'umma.
Yanayi na mutunci, yanayi na san a ceci jihar Kano, yanayi na cewa su Baba Dan Audu sun yi datsa datsa gurin da bai kamata ba. Yanzu babu zama an haɗe ta ɓarya, tsoho ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yanzu yau baka ji ba abun farin ciki ba cewar tugowa Kabir Alhassan Rurum har ta shafi mai girma Sardaunan Kano, shi ma ya tsallako ya to wannan tafiyar. Wallahi ba wani mutum mai daraja mai mutunci wanda baya cikin jam'iyyar.
Ba Ka ganin jam'iyyar APC jam'iyya ce fa mai mulki, ku kuma da ba ku da mulki kuma ba ma ku taɓa gwadawa ba a jam'iyyar an ga kamalu da yanku, amma kuna cewa za ku ja da ita.
Ai ABC ba mulki take yi ba, domin APC yanzu duk gabaki ɗan su 'yan takara ne. Waye wani mai mulki yanzu a cikin ta? Saboda haka shi yanzu gwamna shine gwamna, bai ma san inda za shi ba a siyasance, kuma jam'iyya ita kanta bata san inda za ta ba a siyasance. Yanzu ba bisa zargin da ake yi, an ce su bawo wannan sanata da aka yi na Kano ta Arewa ta kai ta kawo lamba biyun da suka tsayar, yana ba da umarnin cewar kada a yi wancan ko kuma a tsaya ta.
Muji Sigan Jingau kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a gurin Yusuf Tahir Zawaciki kuwa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ya shigo ne yana cewa idan ana so a ci zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso, to fa sai an tsayar da Honorable Abba A Boy Sheka a zaɓen 2023.
Muna kira ga masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, takarar majalisar jiha a tsaya a duba nagartaccen mutum wanda ya cancanta, wanda zai iya tsamo mana kitse daga wuta. Abba A Boy Sheka shine mutumin da mata da matasa na ƙaramar hukumar Kumbotso muke so, kuma muna sa ran shine kadai wanda za a tsayar mana, wanda zai kayan mana da wannan mai shayin da muka zaɓa, kuma aka zo gashi dai aka yi abin da aka yi. Muna kira ga masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kumbotso, lalle ranar zaɓe a fitar mana da Abba A Boy Sheka, amana ɗan sarki jikan sarki. Kuma ina kira ga 'yan uwana matasa, idan ranar zaɓe ta zo a fito a tsaya a kafa a tsare a zaɓu Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa Dr. Murtala Sule Garo ma da ɗan sarki jikan sarki na Baba Ganduje na Goggo. To muna sa ran insha Allah idan aka fito aka yi abin da aka yi, muka tsaya muka kafa muka tsare, to lalle ranar zaɓe 15 rana mun muka da wancan Abba Ebo Sheka. In ba ku manta ba, shine ranar da aka yi convention ɗin Abuja, da inda ka zaga a garin Abuja sai ka tawaga Abba Ebo Sheka ya ɗebi motoci sharan sharan da kuɗin aka je aka cika garin Abuja. To lalle wannan matashi da ya fito yake bauta jam'iyya, muna kira ga masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kumbotso, ku tsaya ku buɗe idon ku, ku san me kuke yi, ku zaɓo mana jajirtacce ɗan uwan mu matashi wanda zai fi mana kitse daga wuta, Abba Ebo Sheka. Za mu fito matasa mu yi aiki, mu kafa mu tsare, mu tabbatar da nasarar ɗan uwan mu matashi a cikin jam'iyyar mu ta APC mai albarka.
Yusuf Tahir Zawaciki kenan daga jam'iyyar APC. A yau ne gamayyar taron malamai a nan jihar Kano suka gudanar da taron addu'o'i ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura domin samun nasararsa a siyasa da kuma samun tagomashi. A yayin taron ma dai mun jiyo Malam Abdul Gaffar Nasir Kabara, ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya yi jawabi.
Wannan bawan Allah idan muka sa shi a gaba, abin nan da Hausawa suke cewa wato juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To ina so in yi kira da babban murya ga babban jagora mai girma gwamna Alhaji Abdulsalam, yana cikin waɗanda muke ganin alamar cewa juma'arsa tun daga Laraba tana nuna mana cewa juma'arsa za ta yi kyau, saboda ya ɗauki 'ya'yanmu yanzu gashi a tare da bai taɓa riƙe wani mukami ko guda ba, ko kansala ko ɗan majalisa ko kwamishina ko ciyaman, amma yana hidima da mutanen Allah, yana hidima ta Allah, yana hidima ta addini, yana kishi, yana ƙoƙarin ya ga ya sana'antar da 'ya'yanmu sun samu kyakkyawan ilimi, sun samu ingantacciyar rayuwa, sun samu kyakkyawar tarbiyya. Saboda haka muna ganin an ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, wanda duka muka gani mu muka auna shi, muka jaraba shi, muka ga cewa ya damu da sha'anin addini, ya damu da masu addini, yana kula da harkar makarantu, yana kula da harkar masallatai, yana kula da harkar al'umma mabukata, to wannan za mu je mu danna ƙuri'a mu, in ana sawa da jini za mu danna masa. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna cewa Allah ya hutar da shi, Allah ya kawo masa mataimaki, Allah ya kawo masa mutumin kirki, Allah ya haɗa shi da mutum wanda yake son ya ga al'umma hawayenta ya share, Allah ya kawo masa mutum wanda zai ɗora akan irin abin da yake yi, wanda wannan mutum ba wani ba ne, shine Alhaji Abdulsalam Abdulkarim. Mu muna goyon bayansa ne don irin yadda ya tsaya babu dare babu rana yake kula da abubuwa da suka shafi sha'anin wannan addini namu na musulunci.
Shi ma dai Kalifan Sheikh Abdulhamid Malam Yalo, wato Malam Kamilu, su ma sun gudanar da nasu addu'o'in ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Mun shirya wannan addu'a ne ba don komai ba, sai don ainihin muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah, saboda muna da ɗan uwanmu, amininmu, wanda muke na jikinmu, shine Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
To zauren nan ba mu da wani abu da za mu yi masa mu bashi illa mu saka masa da addu'a. Mutum ne wanda ya ɗau hidima da ragama, yake taimaka makarantun islamiyya da masallatai, yake gina su, yake taimako, muna ji marayu da komai. To yanzu wannan bawan Allah ba mu da abin da za mu iya masa illa mu masa addu'a. To sai muka ga yana da buƙata a gurin Allah. To buƙatar da yake da ita a gurin Allah, to mu taya shi roƙon Allah mana, mu fadanci a gaban Allah, mu je wa da Allah manzan Allah a gabansa mu roƙe shi. Shine muka biyo ta kan silar manzan Allah, muka fara zuwa muka karanta alƙur'ani, muka yi saukoki a nan, mun yi sauka da yawa a nan, sannan muka yi sauka ta dala'ilu da yawa a nan, sannan kuma akwai mata ga su, su kuma matan nan mun sa su sun kira sunayen Allah kyawawa, mun sa su sun karanta salatin nari da salatai kala kala. Dan me? Dan roƙon Allah ya biya wa Abdulkarim Abdulsalam Zaura buƙatarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda duk ya gudanar da wani aikin alheri gare ku, ku sakanta masa. Idan ba za ku iya ba, ku saka masa da addu'a. Ba mu da abin da mu saka masa da shi sai addu'a. Dan haka muke roƙon Allah duk buƙatar da yake da ita a gurin Allah, Allah ya biya masa, da wanda ya raya yanzu, da wanda bai raya ba, da wanda zai raya gaba, Allah ya biya masa, ya shiga lamarin sa, ya dafa masa. Wannan dalilin da yasa muka tara duk mutanen nan da aka gani, waɗannan da muka tara su ɗin nan, wato ma'ana makarantan nan da ainihin masu tala'ilu nan da mata masu karance-karance, muka yi wannan, mun yi shi ne ba shi ya sa mu ba, ba mu sanar da shi ba, kawai mun shirya ne dan mu taimaka mu ba da tamu gudunmawar.
Kalifan Sheikh Abdulhamid Malam Yalo kenan, wato Malam Kamilu. Daga karamar hukumar Madobi kuwa wata ziyara ce muka ji Alhaji Umaru Jihadi ya kai ga ɗan na Audu gidan shanu, har ma yayin wannan ziyara muka ji ɗan na Audu gidan shanu na jawabi.
Na ji daɗin wannan ziyarar da Alhaji Umar Jihadi ƙaramar hukumar Madobi ya kawo min ziyara ƙafa da ƙafa. Hakika muna son mu tabbatarwa al'ummar ƙaramar hukumar Madobi Alhaji Umar Jihadi duk wani wanda yake jin wani ne a ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Umar Jihadi ya taimake shi, ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Madobi. A wannan gaban ne nake son in tabbatar ma Alhaji Umar Jihadi hakika an karrama ni, an mutunta ni da aka kawo min ziyarar nan kafa da kafa, wanda in banda an yi haka ni idan aka ce in zo a yadda na ga al'umma ga sunan gungun matasa 'yan dangwala na karamar hukumar Madobi, gashi nan an yo mota sama da mota bakwai an zo an kawo min ziyara. To muna son mu tabbatar muku kamar yadda aka kawo min ziyara aka ce min ni dan gwagwarmaya ne, to in Allah yadda zan fito da lokaci na da aljihuna da gwagwarmayar da ake faɗa an tabbatar da 'yan gwagwarmaya ne mu. Za mu zo za mu ba wa Alhaji Umar Jihadi gudunmowa a siyasar karamar hukumar Madobi da siyasar jihar Kano. Hakika duk waɗanda suka ci amanar Alhaji Umar Jihadi a karamar hukumar Madobi muna son mu tabbatar musu wannan iya al'umman nan da ma gani mun tabbatar 'yan dangwala na karamar hukumar Madobi suna tare da kai Alhaji Umar Jihadi. Muna son mu tabbatar ma ka gode wa Allah ko yanzu aka zo aka kafa akwati a karamar hukumar Madobi ƙarfe 9 na rana ka kawo wannan akwati.
Dan na Audu gidan shanu kenan a jam'iyyar APC. Daga karamar hukumar Madobi kuwa bari mu gangaro karamar hukumar Kumbotso, karamar hukumar da ke karɓar bakuncin matasa masu neman jam'iyyar NNPP ta sahale musu domin yin takara. Matashi Khalid Muhammad Shatima mai taskira matashi ne da ke neman jam'iyyar kayan marmarin ta sahale masa domin gwada tasa basirar a tarayyar Najeriya. Har ma wannan ya ja hankalin Manu Ucha mai goro wanda ya shigo yana yaba Khalid Shatima mai taskira tare da kiran jam'iyyar NNPP da ta duba wannan buƙata ta matashi Khalid Muhammad Shatima mai taskira.
Zuwa ne in jinjinawa wani zakakurin ma'aikacin ku da ya haƙura ya ajiye aiki domin ci gaban injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙaramar hukumar Kumbotso, shine shugaban gwagwarmayar matasa wato Khalid Shatima. Ina fatan abin da kake nema Allah ya baka shi. Ina so in kira ga jagororin jam'iyyar PDP, kun riga kun kware mu, kun cuce mu. Tafiyar injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin jam'iyyar PDP gashi nan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
To kai ba za ka bi shi kenan.
Mun ga mutane dama injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso ba ka da mutumin da ya fice jagora a arewacin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adam dan adam din da na gani a jihar Kano wanda ya toro injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso domin ci gaban al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya. Shi isa na zo in jaddada wa mutane ba ka da jagora a ƙasar nan wanda ya fice injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan taro shi shine yake nuna kenan.
Nan mutum ya ci zaɓe?
Ai gaskiya gaskiya ce, kai ka san wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a sa akwatu duk wanda yake takama zai fito ya takarar shugaban ƙasa a cikin arewacin Najeriya, ba ka da wanda ya fi Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma ni ba dan Kwankwasiya bane, dan tsohuwar jam'iyyar PDP ne. Kun kware mu, ga irin abin da muke gaya muku kenan.
Kana so ka ce a jam'iyyar ka ta PDP babu mai nagarta sa kenan?
To wane ne Adan ya fito ya waje haɗa kwanji da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso? Kai ka sani zaran ba kalai yadin bane.
Ina duk manyan jigajigan cikin jam'iyyar?
Wa ke magana su? Mun zama shara, mun zama juju, an cuce mu. Mai jama'a, mai al'umma ya riga ya fita. Kari Shatima, abin da ka tafi nema Allah ya biya ma buƙatar ka.
Kai da ba dan karamar kuma Kumbotso ba.
Ai cancanta shugaban gwagwarmaya ajjafa mukami yayin kutum da guda na neman abincinsa a kafafen yaɗa labarai, ya haƙura ya tafi domin ci gaban injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Manu Uche Mai Gora kenan na jam'iyyar PDP. Shi kuwa tsohon kansila a mazaɓar Mai Tsidau da ke ƙaramar hukumar Makoda, wato Muhammad Isa Mai Tsidau. Mun jiyo shi ne yana jawabi yayin taron masu ruwa da tsaki na nuna goyon bayansu ga gwamnan Kano.
Kamar yadda muka taru a wannan guri, mu 'yan asalin karamar hukumar Makoda muka zo mu jaddada goyon bayanmu da mai girma gwamnan jihar Kano ga uwan marayu, uwar talakawa, gwaggon al'umma, mai taimakon al'umma, mai taimakon marayu, mai taimakon mata, wadda ta zo ƙaramar hukumar Makoda ta raba kayan haihuwa domin taimakawa al'ummarmu. Ba za mu taɓa mantawa ba, ta zo ta sake zuwa ba don komai ba saboda kyautata rayuwar mutanen ƙaramar hukumar Makoda. Mai girma gwamnan jihar Kano kullum hankalinsa a ƙaramar hukumar Makoda yake. Muna godiya da irin tagomashin da aka yi mana, ba za mu manta ba. Saboda haka za mu ci gaba da ba da gudunmawa, mu kawo kaɓaki domin idan an kafa gwamnati a sake sa ƙaramar hukumar Makoda gaba. Da wannan takaitaccen bayani muke mana fatan alheri. Muna tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, yaƙi sai da kwamanda. A ƙarƙashin tafiyar Dr. Bashir Alasan Mai Tsidau muna tare da shi. APC.
Muhammad Isa Mai Tsidau kenan, tsohon kansila a mazaɓar Mai Tsidau da ke ƙaramar hukumar Makoda. Wanda kuma duka wannan dambarwa na faruwa ne sakamakon guguwar sauyi da ake samu na siyasa a nan jihar Kano, har ta kai ga wasu sakamakon ɓacin rai da suke samu suna barin jam'iyyar APC tare da rungumar sabuwar jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari. Wannan ta sa dai da yawa daga 'yan siyasa shiga tsaka mai wuya, musamman ma waɗanda suke da iyayen gida guda biyu a jam'iyya daban-daban. A wani waro mai zane jayin ɗaya ne daga cikin masu fama da irin wannan matsala, wanda ke murna karansu ya kama zaki, wato dai mataimakin gwamna Nasir Yusuf Gawuna ya samu takara a jam'iyyar APC. To sai dai mai gidan nasa Malam Ibrahim Shekarau kuma yayi wuf. Wannan ta jefa Awwalu Waro mai zane jayin tsaka mai wuya.
Mu dai muna nan muna tare da shi, muna kuma fatan alkhairi a wannan tsarin.
An ce ana zargin kamar akwai wata jiƙaƙƙiya tsakaninsa da wanda aka haɗa shi zai masa mataimaki.
Eh, wannan abu ne ai bayyananne, inda gwamnati yawanci gwamnatin ai wannan fesa wannan, wannan fesa wannan, kuma da yawa an ka kurewa abun gudu zaka tarar da cewa akwai ƙanshin gaskiya, amma dai Ko ban yadda ba da buri zai kama da mutum.
Kai ma ka yarda da abin kenan? Ka yarda kenan a canza mai mataimaki?
Idan son samu ne a yi dimokuraɗiyya wajen fitar da mataimakin gwamna.
Shi wajen gwamna me yasa ba za a yi demokaradiyya ba sai akan mataimakin gwamna Murtala?
Shine yafi kusanci da kujerar, kuma shine i cancanta da tsarin.
Ana ganin fa Murtala ne ya kwato ku fa a gwamnati.
Mu ba mu so mu Mu ba mu so mu ce komai ba.
Baka yadda Murtala ne ya ceto gwamnati?
Har kawo yanzu akwai mutanen mataimakin gwamnan nan fa da ba su taɓa haƙura da cewar Allah ne i zaɓo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna i bashi ba. Muna son a yadda Allah ne i Gawuna.
Kenan kana nufin ka ce shi ma Gawunan watakila kun ji ko yana faɗa ne cewa shi ma ya fi so a canza mai mataimaki?
Kowa ya sani ba shi da abokin rigima, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kowa ya sani zuciyarsa cike take da soyayyar mutane.
Amma gashi kuna cewa kun fi so a yi gashi kuna cewa kun fi so a yi demokaradiyya wajen fitar da mataimaki.
Ni fa ra'ayina nake gaya ma.
Ca nake ai ra'ayin dan gidansa ne kai.
Ni masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Kuma kuna ganawa.
Ko muna ganawa ko ba ma ganawa, jagora na ne. Ni a ra'ayin kaina, ni mataimakin sun samu a ce ba shi bane. Akwai mutane yan dimokuraɗiyya, akwai mutanen da idace a ce jama'a da yawa fa mutane suna zargin laifuka da yawa a cikin wannan tsarin.
Menene mataimakin, me laifinsa da ba za a tafi da shi ba?
Mu laifin mataimakin gwamna da ba a tafi da shi, kowa ya sani mutanensa da shi yanzu kowanne Aminu Balal da yake wannan abubuwa, yake rigima da mu, yake rigima da wancan, yake rigima duk yaran mataimakin gwamnan.
To ai baka faɗi laifin mataimakin gwamnan ba.
To mu ai ba
Shi Murtala Garo me laifinsa?
Da yawa mutanen da suka bar jam'iyyar APC a jihar Kano fushin Murtala ne da fushin shugaban jam'iyyar APC.
Kamar da wadda suka fita.
Mutane marasa adadi irin su Ƙofa, irin su Baro da suka fushi aka ji sabon irin su jagoran mu Dr. Malam Ibrahim Shekarau, irin mu ma da muka ja muka koma gefe.
Malam Shekarau jagoran ka ne?
Ubangidana ne.
To wa za ka bi idan ya koma NNPP shigo deputy gwamna Gawuna?
Bana siyasa da za a yi, ina da kyakkyawar alaka da fahimta da yadda da cewa Dr. Nasiru Gawuna zai yi abin da nake so, al'umma suke so.
In malam ya tsaye da 'yan takara NNPP fa?
Muna addu'a Allah zaɓa mana abin da ya dace. Amma dai Dr. Nasiru Gawuna mu ni shi nake so, masu ƙaunata ma shi suke so.
Malam Shekarau fa?
Malam Ibrahim Shekarau yana nan a matsayin jagora, bai bayyana mana wanda yake so ba.
Saboda in ya tsayar a NNPP ba za ku ba.
Mu duk abin da malam yake ciki kuma duk inda ya sa kafarsa, ni ina tare da shi.
In ya koma NNPP san za ku koma kenan.
Kwarai da gaske.
Gawunan fa APC.
Ina tare da shi a zaɓe, ƙuri'a ta ce za ta yi aiki.
Antifati za ka kenan.
Ko ma menene, ba kai na faro ba.
Awwalu Waro mai zane ja'in kenan, dan jam'iyyar APC. Sai dai a daidai lokacin da muke ƙoƙarin kammala wannan shiri muka samu labari cewa yanzu haka jagoran jam'iyyar NNPP Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau suna mundubawa gidan Malam Ibrahim Shekarau ɗin, inda ake ganawa ta musamman. Ganawa da aka ce ta cika da magoya makil a gidan Sardaunan Kano, wanda kuma suka yi jawabai da suke nuna haɗin kai tsakaninsu. Kuma bayan kammala wanne Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana magoya da mahalarta wannan taro cewa za su yi ganawa ta sirri, don haka a sarara musu. Wannan dai na zuwa ne gabanin kaddamar da Malam Ibrahim Shekarau da za a yi a Laraban nan, wanda zai yanki katinsa na shiga jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.